والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلى الله على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya sake sada mu cikin wannan shiri na fassaran ko sharhin kitabut tauhid. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan zama na yau, ya nuna mana gaske, ba mu ikon bi, ya ɗora mu kan daidai. ‘Yan uwana musulmi, a karatu da ya gabata mu yi magana akan tanjimi, wato ainihin ilimin taurari, da kuma yadda waɗansu mutane suke da aƙidar cewa taurari suna tasiri a harkokin 'yan adam, wanda muka ce akwai amfanin taurari guda uku. Amfani na farko, domin ƙawa da ado ga sama. Amfani na biyu, domin jifan shaidanu. Amfani na uku, domin shiryar da mutane matafiya cikin duhun dare a cikin sahara. Wanda muka tabbatar cewa bayan waɗannan abubuwa guda uku babu amfanin taurari a sama. Malam yake cewa wa man za'ama fi nujumi ghayra ma dhakara Allah fi kitabihi min hadhihi al-umuri thalatha, duk mutumin da ya da'awar cewa taurari suna da wani tasiri a harkokin 'yan adam ba wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a littafinsa ba guda ukun nan, fadda'a biha ilmal ghaibi, ta wannan hanyar sai ya da'awar cewa yana sanin ilimin gaibu. Domin tanjim yana da alaƙa da sanin ilimin gaibu. Duk wanda ya ce maka ya san ilimin taurari, ya san abin da zai faru lokaci kaza zuwa lokaci kaza, wannan mutum yana da awon ilimin gaibu na yi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake ɓanta da wannan ilimi. Wani lokacin su ce maka in suka ga wani tauraro, su ce maka za a yi mutuwa a gari kaza, kowa ne zai mutu, kowa ne zai rayu, ko wani zai samu farin ciki a rayuwarsa, ko wani zai hasara a rayuwarsa, ko kuma a'a farashin abubuwa za su tashi don kawai an ga wani tauraro, da kuma makamantan irin waɗannan maganganu. To wannan mutumin ya ce faqad akhta at-tariqa, wannan mutumin ya yi kuskure, ya bar hanya. Wa adaa nasibahu min ad-dini wa min kulli khair, wannan mutumin ya salwatar da rabonsa cikin addini, kai ya ma salwatar da duk wani alkhairi. Wa ashghala nafsahu bima yadurruhu wa la yanfa'uhu, ya kuma shagaltar da kansa da abin da zai cutar da shi ba abin da zai amfana da shi ba. Malam ya ce wa ilmu tanjimi yanqasimu ila qismaini, ilimin taurari ya kaso kashi biyu. Kashi na farko ya ce ilmu ta'thir, ilimin tasiri, wa huwa al-istidlalu bil ahwali al-falakiyyati ala al-hawadith al-ardiyyati, shine mutum ya kafa hujja da abubuwa da suke faruwa da taurari a sama akan waɗansu abubuwa da suke cikin doron ƙasa. Katanabbu'i bi anna man wulida fi najmi kaza fa sayakunu sa'idan fi hayatihi. Kamar waɗanda suke gaya mutane cewa akwai taurari, akwai manazilu annujum, akwai guraren saukan taurari daban-daban. Akwai waɗanda suke cewa idan tauraro iri kaza ya sauka guri kaza rana iri kaza, to lallai wani da aka haife shi a wannan rana zai zanto mai sa'ida ne a rayuwarsa. Amma duk mutumin da aka haife shi a tauraro kaza a rana kaza, to wannan mutumin zai zanto taɓaɓɓe ne a dukkan rayuwarsa. Hukuncin irin wannan tanjim, at-tanjimu bi ilmi ta'thiri, Duk irin wannan hukuncin irin wannan tanjimi shine shirka ne babba wanda ya karo da tauhidi, domin akwai da'awar ilimin gaibu a ciki wanda babu wanda ya san gaibu sai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai itikadin cewa akwai wata halitta daban mai tasarrufi cikin duniya ba Allah ba. Wallahi al'azim, Allah ne kawai yake da tasarrufi cikin duniya. Shi yasa mumini mai tawakkuli baya tsoron kowa. Abinda Allah ya rubuta zai same ka, shi zai same ka. Wanda ya rubuta ba zai same ka ba, wallahi duk duniya in sun haɗu ba su same ka ba. Abincinka idan a cikin bakin zaki yake, Allah ya kaddara nan zaka samu, wallahi gurin zaka je ka samu abincinka kuma ba abin da zai same ka. Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ya halicci taurari, shi kadai ya halicci rana da wata, kuma shi kadai yake tasarrufi cikin su yadda ya ga dama, ya tura su inda ya ga dama, ya dawo da su inda ya ga dama. Shi yasa hadisi ya inganta a cikin Sahihul Bukhari, wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbansa, kawai sai ya jefa musu tambaya: ko kun sani idan rana ta fada ina take shiga kafin ta sake hudowa da safiyar rana washe gari? Sahabbai suka yi domin suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, ba su sani ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rana da muke gani a duk lokacin da ya taso ya zo ya faɗi, ya taso daga gabar ya faɗi a yamma, mu mun daina ganin sa, dare yayi, duhu ya shiga, mun shiga mun je mu yi baccin mu, ba mu san ina rana take ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rana tana zuwa ne ƙarƙashin al'arashin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi sujjada a gurin wa Allah sannan ya bullo da safe. Wane ne ya kaddara masa wannan? Wa yake sarrafa shi yadda yake so? Ubangiji Allah madaukin sarki. Wannan hankalinmu ba zai kama ba, hankalinmu ba zai ɗauka ba, amma manzonmu ne ya faɗa. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari, wajibi ne mu imani da shi. Ina ne al'arashin Allah? Yanzu mu muna doron ƙasa ne. Idan ka haura sama za ka je ka sami sama ta farko tukunna. Wani hadithi mawqufi, hadithin Abdullah bin Umar ko hadithin Abdullah bin Mas'ud, hadithin Abdullah bin Mas'ud mawqufi ne a cikin sunan. Hadithin yana cewa tsakanin wannan doron ƙasa da muke kai da sama ta farko tafiyar shekara 500. Ba nan al'arashin Allah yake ba. Kaurin sama ta farko tafiyar shekara 500. Tsakanin sama ta farko da sama ta biyu tafiyar shekara 500. Kaurin sama ta biyu tafiyar shekara 500. Daga sama ta biyu zuwa sama ta uku tafiyar shekara 500. Kaurin sama ta uku tafiyar shekara 500. Ka dinga lissafawa kenan har zuwa sama ta bakwai. Ba nan al'arashin Allah yake ba. Daga sama ta bakwai akwai Baitul Ma'mur, Ka'aba ta sama kenan, inda mala'ikun Allah subhanahu wata'ala suke shiga su yi bauta. Daga Baitul Ma'mur akwai Sidratul Muntaha, magariyar tikewa. Rata ce mai nisa ƙwarai da gaske. Ba a nan al'arashin Allah yake ba. Daga Sidratul Muntaha, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a tafiyarsa zuwa sama, daga nan kuma sai kursiyu. Ba taɓa samun wani halittan Allah da ya kai har ga kursiyu ba. Menene kursiyu? Wanda bai sani ba sai ya zaci kujerar sarauta ce ta Allah. A'a, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma ya ce al-kursiyu mawdi'ul qadamain wal arshu la yuqaddiru qadrahu illa Allah. Kursiyu guri ne na ɗora ƙafafuwa guda biyu, al'arashi babu wanda ya san girmansa sai Allah. Kenan kursiyu waje ne na ƙafafuwa guda biyu. Mun yi imani Allah yana da ƙafafuwa guda biyu, ya suke? Irin na ɗan adam ne ba irin na ɗan adam ne ba. Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Daga kursiyu ba nan al'arashi yake ba fa. Daga kursiyu kuma sai ruwa. Wani makekin ruwa ne wanda dukkan ruwan duniya bai yi rabin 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 sa ba.
Akan wannan ruwan al'arashin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yake. Akan wannan al'arashin Allah maɗaukin sarki ya daidaitu, ya yi babakere yana kallon halittunsa baki ɗaya kamar kiyashi, kuma babu wanda ya isa ya fita daga cikin tasarrufinsa. Ya girma girman wannan al'arashi, wallahi ba wanda ya isa ya san girmansa, ya fi duk abin da kake zato. Kursiyu wajen kafafuwa guda biyu, an ce wasi a kursiyu samawati wal ard. Kursiyun nan idan ka kanannaɗe sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai ka cusa cikin kursiyu, kursiyu zai haɗe. Amma kuma kursiyu idan ka jefa a cikin al'arashi, yadda ka san ka ɗauki ƙwandala ka jefa a cikin sahara, ba za ka ganta ba. Wannan shi ke nuna maka cewa Allah da girma yake, kuma shi kaɗai yake tasarrufi cikin halittunsa baki ɗaya, babu wani makaluki da ya isa ya tasarrufi cikinsu. Duk shehin da ya fito maka ya ce shi ke riƙe da tauraro kaza ko shi ke riƙe da ginshiki kaza kaza na duniya, wallahi tallahi ƙaryan shi ne. Idan haka ne, me yasa ya mutu? Yanzu akwai wata halitta duk girmansa, duk girman wannan halittar, wanda baya mutuwa? Allah ya ce kullu mana alaiha fan, duk abin da yake doron ƙasa zai ƙare, kuma ya gaskiya, kuma muna gani waɗanda suka fito suka yi ɗagawa irin su Fir'auna, irin su Hamana, irin su Ƙaruna, irin su Namaruzu, yau ina suke? Wasu ma sun ce su alloli ne. Ina suke yau? Duk sun mutu. Haka duk wani shehi da zai zo ya yi da'awar cewa shi ke da ƙarfi wajen kula da kaza a duniya, wallahi talla zai mutu ya bar duniya, kuma Allah zai taso shi ya tambaye shi akan abin da yake. Jama'a, mu san tauhidi, mu san girman Allah. Babu wanda ya kai Allah, babu wanda zai iya aikin Allah, babu darajar kai ba annabi ba, ba mala'ika ba. Idan mun san wannan mun huta. Su ma waɗanda muke girmamawa, muke ɗaukan wani ɓangare daga ayyukan Allah muna basu, wallahi tallahi su ma halittu ne na Allah, bayi ne na Allah. To Allah ya samu dace. Ta saboda haka irin wannan tanjimi na itikadin cewa akwai wani tauraron da yake tasiri a harkar ɗan adam, to wannan kafirci ne, shirka ne babba. Kashi na biyu, malam ya ce al-istidlalu bi shamsi wal qamari wal kawakibi ala al-qiblati wal awqati wal jihati wal fusul zira'iyya. Yace shine kafa hujja, kafa dalili da rana, da tafiyar rana, da tafiyar wata, da tafiyar sauran taurari baki ɗaya akan neman alƙibla. Wannan addinin musulunci ya yarda da wannan. Idan rana ta yi guri kaza, to alƙibla tana guri kaza. Idan ta rana ta yi kaza, alƙibla tana guri kaza. Rana tauraruwa ce, da ita kake gane alƙibla. Wannan ba shirka ba ne, wannan mustahabbi ne ma mutum ya san wannan. Da tafiyar wannan rana muke gane lokuta, a gane ranaku, a gane watanni, a gane satuka, a gane shekaru. To amfani da tauraro a sanin lokaci irin wannan, wannan halal ne, ya halarta, ba haramun ba ne. Kai sanin, wato sanin da damina da rani da bazara da hunturu da kaka da sauransu, wa'annan fusul na zira'iyya saninsu ana saninsu ne da tafiyar rana. Sanin wannan da tasirin rana da tafiyarsa, wannan ba haramun ba ne, ya halarta. Shi sa sau da yawa 'yan uwa sun sha tambaya, 'yan uwa da suke fitar da kalanda na salloli guda biyar a duk yini. Shekara ɗaya mai zuwa za a gaya maka daga yanzu rana kaza cikin wata kaza sallan azahar za ta kasance lokaci kaza. Wannan duka ba sanin ilimin gaibu ba ne, a'a, amfani da taurari ne, amfani da tafiyar taurari da tafiyar wata da rana wajen sanin waɗannan abubuwa, wannan halal ne. Akwai waɗanda Allah ya hore musu irin wannan ilimin suke amfani da shi wajen wato taimaka mutane su yi ibada su yadda ya kamata. Sai dai mai fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Saboda haka hukuncin wannan kashi na biyu na amfani da taurari wajen gane lokutan sallah da lokutan ibadu, to wannan halal ne, mustahabbi ne a sani domin maslahar mutane. Sai malam ya koro hadithin Abu Musa al-Ash'ari. Hadithin yana nan cikin Musnad Ahmad da kuma Sahih Ibn Hibban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa thalathatun la yadkhuluna aljanna, mutum uku ba za su shiga aljanna ba. Na farkon su mudminul khamri, mashayin giya. Na biyu qati'ur rahimi, mai yanke zumunci. To annan mutane guda biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su shiga aljanna ba, amma ibtida'an ake nufi. Domin akwai waɗansu dalilai da hadisai daban da suke tabbatar mana cewa duk mutumin da yake tare da tauhidi a cikin zuciyarsa, yake tare da imani, to ko da an azabtar da shi a cikin wuta domin wa'ansu lafukan da ya yi, za a fitar da shi, a wanke shi, a mayar da shi aljanna. Shi yasa hadithin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa yakhruju minan nari man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min al-iman. Duk wanda yake akwai iya gwargwadon ƙwayar komayya na imani cikin zuciyarsa zai fita daga cikin wuta. Abu Dharr al-Ghifari yake cewa walau zana walau saraq, ko da mutumin yayi sata yayi zina zai fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai fita. Sau uku na uku ya ce raghima anfi Abi Dharr, ko kaso ko kai sai ya fita. To saboda haka waɗannan ibtida'an ba za su shiga ba, sai sun shiga wuta sannan su dawo shiga aljanna. Mashayin giya ta yiwu ya zanto yana da imani, kamar yadda al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yayi babu cikin littafinsa, ya ce babu adami jawazi la'ni sharib al-khamri wa annahu laysa bi kharij min al-milla. Babin bai halalta a tsinewa mashayin giya ba, kuma shi bai fita daga musulunci ba. A ƙarƙashin wannan babin sai ya koro hadithin Abdullahi ibn Himar. Abdullahi ibn Himar wani sahabi ne wanda a farko-farkon musulunci ya kasance yana yawan shan giya. Ya sha giya, wata rana an kawo shi an mai bulala, ya sake sha aka mai bulala, ya sake sha aka mai bulala. Na ukun akwai wani bawan Allah a gurin sai ya tsine masa albarka, ya ce so nawa za a zo maka, za a zo a maka hukunci a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce la'ana Allahu fulanan ma akthara ma yu'ta bihi, Allah ya tsine wawa ne, so nawa ake zuwa da shi a masa bulala akan shan giya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na jin wannan sai ya ce kakka tsinewa dan uwanka, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Mashayin giya ne amma yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah. Kaga kenan a musulunce, a shar'ance, ta yi mutum ya hada da imani da sabo a cikin zuciyarsa. Mutum ɗaya ne yana aikin alkhairi kuma yana aikin sharri. Idan Allah ya ga dama ya gafarta masa sharrin ibtida'an ya shigar da shi aljanna, in ya ga dama ya azabtar da shi iya gwargwadon laifinsa sannan a wanke shi a kawo shi a shigar da shi aljanna. Amma mutum na uku cikin hadithin shi bai da mafita a gurin Allah, shine wa musaddiqun bis sihri, mutum mai gaskata sihiri. Mutum ne zai je gurin boka, boka ya masa aiki, ya ce aiki yayi, ya jinjina masa aiki kuma na saɓon Allah ne. To na mutumin ba musulmi ba ne, ko ya yi sallah sau 1000 a rana, Allah bai karɓa wannan sallah, ya fita a musulunci. Malam sai ya shigar da mu sabon babi, ya ce babun ma ja'a fil istisqa'i bil anwa. Wannan babi na bayani akan abin da ya zo cikin neman ruwa da taurari. Neman ruwa da taurari. Daga topic ɗin ma za ka fahimci cewa akwai nau'i na shirka-shirka a cikin wannan. Na mai babu mai saukar da ruwa sai Allah.
Babu mai saukar da ruwa sai Allah. Tun da aka yi duniya har yau ba taɓa samun wani bature ko wani mai taurin kai da ya ce ya fito ya ce ni nake saukar da ruwan sama ba. Allah ne kawai yake saukar da ruwan sama. Malam ya ce Allah madaukakin sarki ya halicci taurari, ya halitta musu masaukai daban-daban guda 28 a cikin shekara guda. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ce wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjun al qadim. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci wata, shi ya halicci sauran taurari baki ɗaya. Da ya halicci wata sai ya kaddara masa masaukai inda yake sauka ya sauka ya sauka guda 28 cikin shekara guda. Duk wannan aikin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sannan an samu hani mai ƙarfi akan cewa kar mutum ya kuskura ya nemi ruwan sama daga waɗannan taurari, cewar wannan kafirci ne. Kafirci ne. Domin me? Domin Allah madaukakin sarki shi kaɗai yake saukar da ruwa. Babu tauraron ke da yake da ikon saukar da ruwa. Malam ya ce, wa kanat al-arabu taz'umu anna bi suqut al-manzilati wa tulu'i raqibiha yakunu al-matar. Larabawa a jahiliya sun kasance suna da aƙida cewar akwai wata tauraruwa ta musamman a duk lokacin da ta sauka wani masaukinta to za a samu ruwa. Saboda haka wannan tauraruwar ita ce take sanadiyar ayi ruwa. Wannan aƙida ce ta larabawan jahiliya. Sai su ce mutarna bi nau'i kaza, an mana ruwa da tauraruwa iri kaza. To addinin musulunci da ya zo sai kawo da wannan baki ɗaya. Allah madaukin sarki ya aibanta wa musulmi mushrikai kafirci na ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya saukar maka da ruwa sannan ka gode wa wani tauraruwa ko kuma ka gode wa wa'ansu taurari. Wannan bai halarta ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun. Yawancin malaman tafsiri suna cewa wa taj'aluna shukrakum li ni'amillahi ta'ala annakum tukadhibuna bi ni'amihi. Wato idan Allah madaukakin sarki ya azurta ku, ya azurta ku da 'ya'ya, ya azurta ku da mata, ya azurta ku da lafiya, ya azurta ku da abinci, ya azurta ku da ruwan sama, sai kuka zo za ku gode masa, rizqakum ay shukrakum, sai kuka zo za ku gode masa akan ni'imomin da ya muku, shikenan sai ku ƙaryata abin da Allah ya muku, ku ce a'a tauraro kaza ne ya mana kaza. Ce wannan butulci ne, wannan kafirci ne ga ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana kacokan duk wata ni'ima da ka sani, duk wata ni'ima da ka sani a duniya akan ɗan adam. Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'imar da kuke tare da ita wallahi daga Allah ne, kuma Allah ya yi gaskiya. Babu wani wanda ya isa ya maka wani abu na alkhairi sai da yardan Allah. Babu wani wanda ya isa ya afkar maka da wani sharri sai da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka da ni'ama da niqba baki ɗaya suna koma ne gare shi. Muna fatan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu kan daidai, ya datar da mu kan gaskiya, ya shirya da al'ummar musulmi baki ɗaya, ya raba su da bid'a da shirka. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alaihi wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana.